Baya karɓar ibada wacce ba a nemi sanin Allah ba aka aikata ta. Allahu akbar. Wato ita wannan alama da aka faɗa ta tashin alkiyama da aka ce, wato kama fi Buhari, kamar yadda labarin ya zo ga Buhari, wato an Abi Huraira radiyallahu anhu, sahabin Annabi, shine ya kawo wannan hadisin. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzo Allah ya faɗa, ya ce la taqumu sa'atu, alkiyama ba za ta zo a ce gashi duniya za ta tashi ba, hatta ta dalu ash-shamsu, ka gani, min magaribiha, sai rana ta bullo daga yamma a maimakon yanzu da take bullowa daga gabas. Sai a wayi gari ga rana nan yanzu tunda yake tana bullowa daga gabas, kaga fara ce. To in alkiyama ta kusa fa, yayin nan mutum zai duba ya ga ga rana nan daga yamma ta bullo kuma baki kirin, babu haske ko kankani. Duk mahalukin da ya leƙa ya ga wannan, to ya san tashin hankali ya bayyana. Warwaya an karɓo hadisi anna awwalul ayati zuhurud Dajjal, farkon alamun tashi alkiyama dai bayyana Dajjal wanda ake ce masa Dujjal ɗin nan. Summa nuzul Isa, bayan Dajjal ya zo yayi barna, wato ya halakar da bayan Allah, sai kuma Isa ya sauka, Annabi Isa ya gyara wannan barna kuma da Dujjal yayi. Kuma khuruji ya juju wa Majuju, yayin nan kuma ya juju da Majuju su kullo, su kuma su ta barna a bayan ƙasa, suna cin amfani da sauran abubuwa. Summa khuruji dabbati, sannan kuma naqatu Salihu za ta kullo, wato ta riƙe wa mutane lamba, da ta zo sai ta sa wannan lamba, kaga ta sa ma wannan dan aljanna, wannan dan wuta. Kuna tafe sai kaga gashi a rubuce a jikinka kai dan aljanna ne, sai kaga jikin wancan gashi a rubuce, ba ka da ikon goge lambar nan, ko ka kankare ba za ta fita ba. To alama alkiyama kenan. Ba a zamanin nan ya ce zai musulunta a banza, Allah ba zai karɓa ba. Wanda bai tuba sai a lokacin kuma Allah ba zai karɓa ba. Bayan wannan dabba kuma sun matsulu ishamsu min magaribiha, sai ga rana ta bullo daga yamma, wa huwa awwalul ayatil izami, wato su ne manya manyan farkon ayoyi waɗanda za su nuna almuzanati, Allahu akbar, bi tagayyur ahwalil alami, waɗanda za su sanar da jama'a cewa wato halayen halittar duniya fa ya jirkita kuma. Alamul ulwi, ka gani, halayen wato halitta wacce take madaukakiya ya jirkita. Wa zalika, wannan kuwa, annal kuffar, wato su kafirai a zamanin nan, yuslimuna, duk za su bi Allah gaba ɗaya. Duk kafirin duniyar nan zai kalma shahada, ya koma ya kama sallah, ya kama azumi, ya kama dukkan qawaidul Islam. Ba duniyar nan kaf ɗinta za ka zage bakin masharika, magariba, yamini, shimal, ba ka samu kafiri ƙwaya ɗaya ba. Yayin nan kuma fi zaman Isa, Annabi Isa ne yake hukunci a duniya da Alqur'ani, amma ya zai sai ya shekara 20 duniyar nan ba a bauta wa kowa sai Allah. Fai za ku biza, yayin da Ubangiji ya cika kwanan Annabi Isa aka karɓe ransa kuma, wa man ma'ahu minal muslimina, da musulmin da suke taimakon sa a zamanin, raja aksarun ila kufri, yawancin waɗanda suka shiga addinin Islama dama akan dole sai su koma aikin kafircin su na da. Fa inda zalika, yayin da suka koma kuma kan addinin su na da na kafircin nan, da dado shamsu min magaribi hawa, to rana za ta bullo ta yamma bakin kirin, kowa ya duba ya ganta kuma hankali ya tashi a rasa inda za a yi. Allahu akbar. Allahu akbar. To jama'a, kun ji irin wannan tashin hankali da yake zuwa nan gaba. Wato ruwa an Sufyan, an karɓo hadisi ga Sufwan. Ƙala ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya faɗa ce babu, wato akwai wata ƙofa min qibalil magharibi, wato can a yamma wata ƙofa tana nan, ji Annabi. Masiratu arduhu 40 aw 70 sanata. Ka ji faɗin ƙofar da Annabi ya faɗa, faɗin ta in za a yi tafiya, tafiya shekara 70 ne kan ƙare ta. Khalaqahu Allah ta'ala yawma khalaqa samawati wal arda. Ubangiji ya halicci wannan ƙofa tun ran da ya halicci sama da ƙasa. Maftuhan, a buɗe ƙofa take, ba taɓa kulle ta da murfi ba, wannan ƙofar mai faɗin tafiya shekara 70 ɗin nan. Saboda mai Allah ya wannan ƙofa mai faɗi haka da yawa, sannan kuma ga ta ba a taɓa kullewa ba? Ubangiji ya ce wato ya batta a buɗe, ya yi ta da yalwa ne littaubati, saboda tuba, ƙofar tuba kenan. Duk wanda ya tuba ta nan tuban zai je shiga, duk wanda ya tuba wato ta nan zai shiga. Ba a kulle ta dare da rana tun da aka halitta sama da ƙasa. La yughlaqu, ba za a kuma kulle ta ba ta dalu a shamsu, wato tana nan a buɗe sai zamanin da rana ta bullo tukuna, wato daga yamma. Warad ya zo cikin hadisi anna min ashratil izami, yana daga manyan sharuɗa manya manya, dulu shamsi min magaribiha, a ce ga rana ta bullo ta yammanta, wa khuruju dabbatil ardi, da kuma fitar dabbar ƙasar nan wacce ake cewa naqatu Salihu. Wa hadani ayyuhuma sabaqa al-akhar, cikin wannan dabba ta naqatu Salihu da kuma dulu shamsi min magaribiha, kowanne ne ya riga bayyana, fal akharu ala asadihi, to ɗayan ma na nan biye da shi.
Ka gani, wa warad ya zo cikin hadisin manzo Allah, sabiyatu tadalu shamsu min magharibiha yasiru fi hadhihi ummati qiradatun wa khanazir. Allahu akbar, Allah ya kiyaye mu. Wato ka ji safiyar da za a ce rana ta bullo daga yamma ta yo gabas, wato a ran nan za ka ga waɗansu mutane cikin al'ummar annabi an zamar da su birai, waɗansu kuma alhinzir. Allahu akbar. Wato wadda wawinu, a ran nan kuma za ka je ka sami wato dukkan littafi wanda yake alkur'ani ne, ma'ana an ɗauke rubutun kaf. Wata jaful aqlam, alƙalma kuma na rubuta cewa wannan alheri ya rubuta ya aikata, wannan yayi sallah, ko wannan yayi azumi, ko wannan cewa yayi ya sha giya, ko wannan kuma ya zo yayi zina, duk wannan alƙalamin rubutawar kuma an ɗauke shi ya bushe ba ta wada a jiki. Da mai alheri da mai sharri sun zama daidai a zamanin, ba a rubuta ko ɗaya kuma. Allahu akbar. La yuzadu fi hasanatin wala yunqasu min sayyi'ati. Ba a ƙara mutum wani kyakkyawa ko da ka kwana kana sallah ba za a rubuta ba, ba kuma za a tauye maka mummuna ba. Wala yanfa'u nafsan imanuha, kuma wanda ya imani a sannan ba zai mar amfani ba, lam takun amana min qabl, in dai dama can ba mumini ba ne. Aw ka sabar fi imani khairan, ko ku a muminin ne amma yayin da yake cikin addinin Islama kan wannan tashin hankalin ya zo ba ruwansa da aikin alheri, jira yake gari ya waye neman abinci, sallah dama sai rana ta bullo, in ta bullo ma bai san yadda zai niyya ramuwa bace, shi dai dindingura da wata alwala da wata janaba da wani irin fitsari a wando, yayi dan wandonsa matsatse, in ya je fitsari ba yadda za a yi tsuguna ya wawware cinyarsa, fitsarin ya zube kaf, ya girgije ya matse, sannan kuma ya sa wada ya ɗauke danshin, sannan ya tsarki, duk ba ruwansa da wannan. Shi dai in ya je a marmatse ya dan gwiwa ma wani zai durƙusa, fitsarin ya zubo ya zubo ya zubo, manya manyan in sun zube, to sauran da ya saura kuma sai ya miƙe tsaye, shi kuma sai ya dige a jikin wandon. Shikenan goban ya je ya ce zai yi sallah, wannan sallah shekara 1000 Allah bai karɓi ƙwaya ɗaya ba. Ka gani, sutura ce ga ta nan, sai mutum ya ga wani arne ya wuce ya ce ba yadda za in yadda arnan nan ya wuce ni a kafirci, sai na yi irin rigarsa, sai na irin tafiyarsa, sai kai suturan ta je kuma ba su sallah ba. Allah ya kiyaye mu. To irin waɗanda ba su yarda da Allah sun yarda da wa'azi tun da wuri ba, sai da irin wannan tashin hankali ya bayyana, to ko sun imani, imanin ba zai musu amfani ba. Wa warat ya zo cikin hadisin manzo Allah, la tazalu shamsu tajri min madaliha, wato rana bata gushe tana su kwana daga wajen mahudarta ba ila magaribiha, wato zuwa yamma, ta bullo daga gabas ta koma yamma, ta bullo daga gabas ta koma yamma, hatta ya til waqatul ladhi ja'alahu Allahu gayata li tawbati ibadihi. Ba za ta daina wannan irin kaiwa da kawo wanda take yanzu ba sai wani wakati ya zo wanda shine ƙarshen tuban bayin Allah, wanda duk ya tuba a zamanin kuma Allah ba zai karɓa ba. Kofar nan mai tafiyar shekara 70 faɗinta ba taɓa rufewa ba, to a ran nan kuma za a rufe ta. Ko mutum ya ce na tuba, babu inda tuban zai shiga. Allahu akbar. Fatatta azinu shamsu min aina tadalu, yayin nan idan rana ta ga an rufe waccan ƙofa fa mai faɗin tafiyar shekara 70 ɗin nan da ba taɓa rufewa ba, sai ta tambayi Ubangiji ta ce ta ina zan bullo kuma yau? Ka gani. Wa yasta'zinu qamar, shi ma wata ya tambayi Ubangiji ya ce min aina ya dalu, ta ina zai bullo shi kuma? Fala yuzanu lahuma, su yi tambaya su tambaya, Allah ba zai ce da su komai ba. Fa ya bisani miqdaru salatu layali lishamsi wa laylatan lil qamar. To manya waɗanda suke masu imani su za su kira junansu a ce a taru, fa yasmi'una fi masajidihim, sai su taru su ce to aje masallatai, ba wai wajen wani maleji za a ba, tafi masallaci. Don maleji ƙarya ne da shi, kamar yadda maleji ya ƙarya ya ce za a yi dare biyu, ko ga jimare ba mu gani ba nan. To nan a tafi gunsa kuma, to sai a tafi masallaci kawai, ɗakin Allah kenan. Nan Allah iya yarda da ibada, domin an ce daga sama mala'ikun sama suka ce yadda suke ganin hasken masallaci da makaranta inda ake karatu, wato kamar mu yadda muke gano taurari daga sama, haka suke gano ƙasa inda ake karatu da inda kuma masallatai suke. To saboda haka masu hankali ya ce mu tafi masallaci, wannan tashin hankalin ya isa. Allahu akbar. A jefa a masallacin bi tabarru'i, a dinga kankan da kai wato a masallacin ana Allah mun tuba, Ubangiji laifin da muka yi kai mana gafara, Allah ba mu isa komai ba, kai ka isa komai, Allah kai ne mai komai. A dinga dai kankan da kai, wal buka'i, waɗansu kuma suna kuka wanda ba za su iya haƙuri ba, wasu rahi mata da yara kuma waɗanda ba za su iya haƙuri ba, da sauran irin masu gigi cewa su kuma su ta ihu. Baqiyatu tilkal lailata, a ƙarshen wannan daren wanda zai zama cikin uku ba a ga rana ba. Summa yursilullahu Jibrila ila shamsi, sai Ubangiji idan mutane sun yi wannan addu'o'i a masallaci sun yi kaskas da kai ɗin nan, sai Ubangiji ya aika mala'ika Jibril ya ce ya je wajen rana wal kamar da wata, fa ya qulu, ya ce abin da zai ga rana da wata, inna rabba ta'ala Ubangiji madauki ya muru kuma an tarji'a ila magaribi kuma Allah ya ce ku koma can yamma, ba ma ku yi gabas ku fito ba kenan, ku koma can yamma kuma. Fatadalu a minhu, yayin nan fa idan aka gaya musu aka ce ɗin nan su koma yamma, da watan da ranar gaba ɗaya sai su yamma kuma a cikin wannan duhun, sai su bullo daga yamma ga wata ga rana, amma daga yamma irin bullowar fa da za su labau ala kuma ka gani inda na wala Nura. Allah ce to mu hasken da muka sa muku mun cire, ke rana na zara hasken ki, kai ma wata na zara naka hasken, ku je amma ku kullu, dama hasken sa musu aka sai ga rana ga wata, kowa ya duba ta cikin duhu sai ya hangi shace su baki kirin ga sunan. Allahu akbar, tashin hankali ya samu bayan Allah kenan. Sannan kuma mai shigantaka ba zai iya yi ba, kama kamar na ya kare, dole a koma ga Allah. Sannan za a ga ana raba wajen mutanen kirki waɗanda ake wa dariya ne musu ba'a, ana ta gidadawa ne. In rana ta ji wannan umarni da aka gaya mata aka ce an cire mata hasken nan, fata biki sai ta fashe da kuka ita ma. Wal qamar, wata shi ma ya fashe da kuka mai khawfi yawmil qiyama, domin suna tsoron koran nan ne ranar tashin kiyama ne. Domin su ma bayi ne, Allah zai tambaye su irin aikin da yasa sun yi daidai ko ba su daidai ba na kaiwa da kawowa. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wa khawful mauti, shi kuka dan tsoron mutuwa, domin za a cire musu rayuwarsu ta zuwa da dawowa su zama tafi kuma. Fatar zuwa shamsu wal qamaru, sai wata da rana su juya, fa ya dali alimin magarihima, sai su bullo daga yamman su, fa baina man nasu kazalika, wato mutane na cikin wannan tashin hankalin, ya tabarraquna ila Allah, wato suna ta kaskas da kai da addu'a wajen Allah a masallatai dai. Wal gafiluna fi gaflatihim, wato rafkanannun ku suna cikin rafkana, domin wanda ya rafkane dama wato ko azaba ta zo Allah ba zai sa shi tawali'u ba. Ba yanda za a yi in an ce tashin hankali ya samu, duk wanda yake kangararre ba zai iya yin abin da Allah zai yarda da shi ba. Ba ko mota ce za ta faɗi ba, lalatacce dama sai ka ji na surutan lalata a gurin, yana shure-shure. Mutanen kirki kuma suna ta la ilaha illallah, suna ta kuma wani abubuwa waɗanda suke na ayoyin Alkur'ani, amma lalatacce kam sai lalata kuma. To kaji mutanen kirki na roƙon Allah, lalatattu kuma sun rafka ne, sun rasa, ba za su iya ba. Izna da munadi, ana cikin wannan sai a ji wani mai kira yayi kira, inna rabbaka, sai ce inna baba taubati ada ugulika.
Allahu akbar.
Sai a ce ƙofar tuba fa Ubangiji ya ce a sanarwa da jama'a yau an kulle ta kuma. Ƙofar nan mai faɗin tafiya shekara 70 an jawo ƙyauren an kulle, ba a taɓa kulle ba kuma sai nan. Kowa ya ji da kunnensa a ce ba sauran tuba a yadda. A cikin zamanin nan malam ga masu saƙo na ratata sun san wannan saƙon, mutuƙar ba za a karɓi tuban ba to wuta za su. Kuma dole ba za su tuban ba za a karɓa ba. Allahu akbar. Ka gani. Wa shamsu wal qamaru qad dala amin magaribihima, da rana da wata ga sunan kuma sun bullo a yamma, duk kowa duba sai gansu. Fa yanzurun nas, sai mutane su duba, wa izan bihima aswadaini, ga sunan sun yi baki kirin, wato sai ka ce wani katan abu wanda aka sa wani bakin tukunya aka mulmule shi, lawa bau alahuma, babu haske a cikin su ko kankani, wala Nura, ba kikaniya kuma. Fa zalika qawluhu, wannan shine zamanin da Ubangiji yake ba mu labari Alqur'ani, yake cewa wa jumi'a shamsu wal qamar, an tara rana da wata, to an tare siran din wanda ku ba su taba taruwa ba. Yanzu haka duk yadda za a yi ba ka ga ga wata a tsaye ga rana a tsaye ba, sai a wannan ranar za ka ga Allah ya haɗa su duk ayan maga suna baki kirin. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ka gani. To yayin nan fa idan abin ya tsananta, wato ahlud duniya wata zahalul ummuhati, duk mutanen duniya ya zamanin nan hankalinsu ya bata kuma su rikice gaba ɗaya. Sannan iyaye waɗanda suke mata suna wato suna da ƴan jariransu a goye, wata yanzu ta haihu, wata ɗanta ya isa yaye, wani kuma ya shekara 1, suna ɗauke da shi. Idan sun ji wannan kalma, sun ga wannan abin tsoro, kwana 3 ba a ga rana ba, ga ta an ganta baki kiran da ita da wata a yamma, sannan kuma an yi hela duk duniya an ji mala'ika ya ce an rufe ƙofar tuba. Yayin nan abin tsoron ya isa, sai kaga uwa ta yi jifa ta manta ta yada ɗanta ta wuce gaba. Wata za'u kullu zati hamlin hamlaha, mai ciki, yaron ciki daga wata 3 zuwa wata 6 zuwa wata 9 tana cikin fargaba, tana cikin gudu, ta rasa inda za ta shiga, har ɗan sai ya faɗi, ita bata sani ba, sai ta shafa ta cikin ba tudu, cikin ya shaka, bata san sanda ɗan ya faɗi ba. Dubi ciwon haihuwa ka gani, dubi san ɗa kuma gun mace, amma ɗan ya saɓule ya faɗi daga cikinta, amma bata sani ba ma, saboda tsoron tashin hankali a ranar. Allahu akbar. Fa amma salihuna, amma mutanen kirki waɗanda a rayuwarsu dama yanzu Tun wannan bai zo ba banda bautawa Allah da tsoron Allah ba abin da suka sa a gaba, wal abrar da kubutattun mutane waɗanda ibada suka sa a gaba, fa innahum yanfa'uhum buka'uhum yawma idhin, kukan da za su riƙe suna tuba ga Allah da kaskar da kai rannan zai musu amfani. Ka gani, wa yuktabu lahum ibadatan, za a rubuta musu ladan ibada akan wannan kukan. Wa ammal munafiquna, amma su munafiqai, wal fujjar da kangararru, fala yanfa'uhum buka'uhum yawma idhin, wannan kukan da za su yi na ranan da ihun da suke baya amfana musu komai. Wa yuktabu alaihim hasaratan, za a rubuta musu da na sani. Fa iza balagati shamsu wal qamar wasata sama'i, to sai kuma ranar da watan daga yamma su riƙa towa, su riƙa towa, su ne gaba, yayin da rana da wata a jere ga sunan suka zo tsakiyar sama daidai kamar daidai ɗakin Ka'aba kenan. Da Jibril, sai Jibril ya zo da umarnin Allah, fa kaza bi qurunihima, sai ya kama wato kafar rana ya kama kafan wata, faradahu ma ilal magharibi, sai kuma mai da su can yamma inda suka bullo ɗin nan. Kaga sun zo tsakiya kamar za su gaba, to Allah ya ce Jibril mai da su yamma kuma, sai kama ya su mayar yamma. Allahu akbar. To daga nan fa ya gari buhu ma sai koyar da ranar nan da wata fi babi taubati, sai shigar da su cikin ƙofar tuban nan da aka rufe, sun mai raddu sara'aini, sannan Allahu akbar, sai su fara wato a mai da su suna kayayyu kamar ma ba su taɓa hawa sama ba. Wato sannan su sake tashi bayan sun faɗi sun tashi sun faɗi sun tashi don tsoro, sannan su tashi kuma ka annabi malam ya kun fi ma sadaqun wala khilal, su miƙe kamar ba su ragargaje kuma sun yi wani laifi ba. Da ko yayin da suke faɗuwa don tsoro inda aka yi sannan yayin jan Jibrilu malam duk su ragargaje. Idan an kai su gun wannan ƙofa ta tuban nan da aka rufe ɗin nan, su shiga ciki su faɗi su tashi, sai su sake haɗewa buɗe su tashi kuma. Fa idan uguliqal babu taubati, suna neman su fito daga cikin ƙofa sai su ga an kulle ta kuma. Allahu akbar. To yayin nan lam yuqbalu li abdin ba'da zalika taubatan wala tanfa'uhu hasanatan bi amaliha. Yayin da aka yi wannan, duk bawan Allah da zai kwana sallah, kwana karatu ko kyauta ko sadaka, bakin abin da ya aikata ba za a rubuta lada ba ma za a karɓa ba. Illa ma kana qablu zalika, sai dai abin da yayi kamun wannan ranar. Fa innahu yujzalahu, shi za a yi musu sakayya kawai kamar abin da mutum yayi ana zaman lafiya. Wa warad ya zo cikin hadisin Annabi anna duniya, ita duniyar tamkusu ba da tulu'i shamsi min magharibiha 120 sanatan. Bayan wannan hudowa rana daga yamma da wata ɗin nan baki kiran, duniya kuma za ta rayu shekara 120. Ya tamata mu'minuna fiha, wato a maida duk rana ta koma gabas kuma da haskenta kamar na da da aka saba. Mu'minai su ta jin daɗin rayuwa wato fiha a ciki 40 sanatan, shekara 40 a cikin 120 ɗin nan, saura shekara 80 kenan. Ka gani, la tamannawna shay'an illa wuduhu. A zamanin mumini ba zai roƙi komai ga Allah ba sai Allah ba shi abin cikin shekara 40 ɗin nan bayan tulu shamsi. Summa yaqudu fihimul maut wa yasra'u, da gaggawa da gaggawa duk wanda yake mutumin kirki sai ka ji wane ya mutu, an jima wane ya mutu, an jima wane ya mutu, duk mu'mini suna karewa kuma. Fala yabqa mu'minu, wato sai ya zama a bayan shekara 40 ɗin nan kuma, wato kafin a ce shekara 80 na gaba sun zo, duk duniyar nan in ka zage ta baka samu mumini ƙwaya ɗaya ba kuma. Allah ya ɗebe su kaf. Allahu akbar. Waya bakar kuffar, yayin nan kuma ba wanda zai saura, duk wanda ka gani a bayan duniyar nan kafiri ne kuma. Ya tahara juna fi duruki, suna nan suna yawatacce ne akan hanya, ayi nan ayi nan, kafirai ga sunan ba inda suka dosa, sinan sinan abin ya rikice musu kuma. Da shi wannan da yake kai da ya sauka sai wannan shi kuma ya hau, wayan zulwa da shi kuma wannan ya hau, ya sauka, wannan kuma aikin da za a yi kenan, kuma ba waya aka ba, ba wai a rumfa ba, a tsakiyar kwararan hanya ake yi. Mutane sun zama dabbobi kuma kalba haɗi. Allahu akbar. Wa afdaluhum, a cikin su wannan kafiran wanda ya fi su dama dama, man ya kulu, idan ya tadda su a jere, wannan na yi, wannan na jiran wannan, wannan na yi ɗin nan, shi kuma wannan mai dama daman sai ya ce law tana haitum an tariqi lakana ahsan, ina ma wannan abu da kuke da ku ja mana daga gefen hanya haka, wannan tsakiyar hanya haka ana tuntube da ku, ai gara ku koma gefe. Wato wannan shine sarkin kunya, ba ma wai ku tafi zauren can ko ɗakin can ba, a gefen hanya dai kawai. Allahu akbar. Fa yakununa, mutane a zamanin nan za su kasance ala misali zalika akan wannan barnar aikin, hatta la yuladu li ahadin min nikahin. Duk inda kaji an yi haihuwa kuma ba za ka samu cewa aure aka daura ba, duk ɗan da aka haifa shege ne.
A kwararan aka samu uwar aka yi mata wannan din, wannan kuma yayi wannan yayi, da haka ake cikin, da haka ake haihuwa. Ba ka ƙara ganin ɗa kuma a ce wannan ɗan halal ne a zamanin nan. Daga nan kuma in shegun suka cika duniya su kuma sun mayaƙimullahu an-nisa 30 sanata, sai Ubangiji ya kafe mahaifar mata kuma tsaf gaba ɗaya, duk matar da take duniya in namiji 1000 kuma zai jima'i sun girma kai shekara 30, dukkan su kuma shegu ne. Allahu akbar. Wa yakunu kulluhum auladu zina, wato duk gaba ɗaya sun zama ƴaƴan zina ne, shirarun nasu, wato su ne munana cikin bayin Allah. Alaihim taqumu sa'atu, akan waɗannan ne fa kiyama za ta tabbata, kuma ba mumini ko ɗaya a zamanin ba ɗan halal kuma. Ka gani zamanin fa gashi nan ya so mata kakowa abubuwa da yawa yanzu in ka leƙa ka gani to lalle a shiradu sa'atu ta soma. Shi auren da ake yanzu ai wani gashi nan auren ne amma an baro sharaɗin auren, an dai tara mutane amma auren ba auren ba ne a yanzu ma da ake. To aure tun mace bata gama idda ba, ka je ka yi wa iyayenta magana, an yi alƙawari, ko ita ka kira ta an yi alƙawari, ko kana ce mata kyauta, wata ma har an yi zina da ita, kuma an ɗaura aure, wani irin yaya ka haifa kuma? Allah ya kiyaye mu. To me kace?
قل انتظروا إنا منتظرون.
Kul Ubangiji ya ce yan taziru ahadu hadhihi al-ashya, ku saurari ɗaya cikin ukun nan da Ubangiji ya faɗa, wato ku saurara, inna muntaziruna, mu ma muna nan muna sauraro, muna sauraron irin abin da Allah zai yi. Wato ko dai ku saurari a sharatu sa'ati ɗin nan guda ku kafirai waɗanda ba ku gaskata alqur'ani, mu ma muna nan muna sauraron abin da Allah zai muku na azaba. To me kace?
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم بشيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Ubangiji yake gaya manzo Allah, shi kuma manzo Allah dan ya zo ya gaya mana, Allah ya ce innal ladina faraqu dinahum shi'an, sanu waɗanda suka rarraba kulli shay'in, ga dukkan kowane abu yuhtaju ilayhi fi dini, bakin abin da ake buƙatar sa na sha'anin addini, ba abin da babu hukuncin sa cikin Attaura Annabi Musa. Wa hudan, a tauran nan ta Annabi Musa shari'a ce ga dukkan wanda ya bi ta ba zai bata ba. Wa rahmatan, a tauran nan ta Annabi Musa jin kai ce daga Ubangiji ya aiko da bayansa, la'allahum, ba da banza su bani Isra'ila ɗin nan da aka aiko musu da Attaura, yuminuna, sa zama suna yin imani bi liqa'i rabbihim, da gamuwa da ubangijinsu na tashin alkiyama.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Wa hadha alquran, wannan alqur'ani kuma inji Ubangiji ya ce to kun ji dai an ba Annabi Musa a taura, ga kuma irin abin da aka shishirya wa mutanen su aikata, ga kuma abin da za su samu in sun aikata din. Sannan Ubangiji ya jera da cewa wa hadha alquran, to wannan alqur'anin ma na wajen sayyidina Rasulullahi ɗin nan da yake karanta mana har kuma ya tafi ya bar mana ɗin nan, kitabun, shi ma littafi ne kamar a taura din. Anzalnahu, Allah ya ce muna saukar da wannan alqur'ani mubarakun, ka gani wato mai tarin albarka ne shi wannan alqur'anin, yana da yawan albarkar gaske. To saboda yawan albarkar da alqur'ani yake da ita fa, Ubangiji ya mana horo ya ce fatta bi uhu, ku ba alqur'ani, albarkar cikinsa tana da yawa, mu bishin ji Allah. Ya ahla makata bil amali bima fihi, a zamanin da ake saukarwa a Maka ake saukarwa, Allah ya ce to ana saukar da shi ɗin nan gare ku, ko kuma ba akan ku ba, akan wani hukunci in kun ji to ku bi aiki da alqur'ani, ku bi shi sosai ya ku jama'a musulmi. Kar mutum ya aikata abu wanda alqur'ani bai ce ayi ba. Alqur'ani ya ce a bari kuma mutum ya bari, ba ka da wata dabara bayan ka ki alqur'ani, ba hanzarin da zaka ba Allah ya karɓa, babu shi. Wato ku bi shi ku kiyaye wa kafirci. Ashe ka ga kin bin alqur'ani da kin aiki da alqur'ani, wannan abu kaji Ubangiji ya ce kafirci ne tsantsarsa. Da haka nasara yake ƙoƙari duk inda ya shiga sai ya hana bayan Allah na gurin, sai ya raba su da alqur'ani, saboda ya san alqur'ani ya kafirci. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce to in kun bi wannan alqur'ani kun aiki da shi wanda yake mai tarin albarka, kuka kiyaye kafirci, ba ku kafirce wa Allah da alqur'anin ba, la'allakum turhamuna, haqiqa Allah zai sa ku aljanna, shine Allah zai ji kanku alqur'ani. In yana kaza sai dai ka gaji ka bari dan baka san iyakar ba. Wannan amfanai na alqur'ani da ake samu ga dukkan wanda ya bi shi kuma ya yi imani da shi yana aiki da shi, zai same su fa amfanan nan dinan wa ukhra, ko duniyan, ka gani, dinan wa duniyan, ka samu amfanin a sha'anin duniya, ka samu kuma a sha'anin lahira.
Domin za ka ga abin da Allah zai ce in ka aikata wannan ka kafirta. Ashe in ka bar wannan ka amfani alqur'ani, za ka amfani rayuwarka ta lahira kenan, ka samu aljanna. Za ka ga kuma addu'a da za ka yi a cikin alqur'ani, Allah sai ya baka lafiya albarka addu'a. Wannan ayar in kai ta sai Allah ya baka lafiya, wata ayar in kai ta sai Allah ya baka ƴaƴa, wata ayar in kai ta sai Allah ya baka mata ta kirki, wata ayar in kai ta sai Allah ya baka ƴaƴa salihai, wata ayar in kai ta sai Allah ya baka dukiya mai albarka wacce ba za ka saba Allah ta kai ka wuta ba, wata ayar in ka ja ta sai Allah ya baka mulki wanda za ka yi adalci, wata aya in ka aikata sai Allah ya baka sani wanda za ka yi amfani ka shiga aljanna, wata ayar in ka aikata sai Allah ya kiyaye maka sharrin mutane, wata kuma Allah ya kiyaye maka sharrin aljanu, wata kuma Allah ya kiyaye maka sharrin dukkan mai sharri, wata kuma in Allah ya baka ka aikata ta sai ka samu haske a zuciyarka, ka riƙa ganin wanda duk wani mutum bai hasko wannan hasken ba. To duniyan kenan wato wadina. Amfanin alqur'ani za a samu duniya a samu lahira. To kaga mu yanzu abin da muka ɗauka amfanin duniyar muka zaba da alqur'ani, akasarin mu fa sai dai abin da ba a rasa ba. Domin ba ka ji an ce bari hukuncin nan da ya faru mu duba me Allah yake nufi da bayansa in sun yi wannan me yake ai musu. Sai a ce bari mu gani wani guri ne nasara ya jayayya da Allah akan wannan abin, shi za mu aikata jayayyar ta Allah. Domin nasara shi har abada jayayya yake da Allah. Allah ya ba su rai, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su masu kiyaye musu ransu da lafiyarsu da komai. Sai nasara ya ce wai hukuncin da Allah ya shirya alqur'ani ya tsufa tintini, bai dace da al'umma yanzu ba, wai yanzu ya gano wani hukunci wanda ya dace da al'ummar yanzu shi za a yi wa al'umma. Sai ka ce al'ummar ka ne, kuma ba shi ya halicce su ba, shi ya ba su rai da lafiya, ba da ikon kuma ya musu wani alheri wanda Allah bai musu ba. Shi ubangijin da Yesu ya ce ga yadda za a yi, nasara ya ce ba a yadda ba. Nasara bayan ya yi musu da kansa ya bi duniya kuma yana zagaya yana hana bayan Allah kuma su bi Allah. Kun gani? Mu yanzu abin da aka fi amfani da shi neman duniya. An san alkur'ani kan yana da amfani wajen neman duniya, mu yanzu ana aka fi yawa. Yanzu ka ji an ce a rubuta mun shi in sha dan samu lafiya ko dan samu wadata ko dan buƙata ta, ko kuma a ja mana wato sauka kaza buƙatar mu ta biya sha'anin cinikin nan ko samun hanyar nan ko samun sarautar nan. Gashi nan dai bukatu na duniya yanzu a ɗauko alkur'ani, amma in za a yi hukunci fa an manta da shi kuma. Allah kiyaye mu. An manta da wannan tarin amfanonin nasu da Allah ya faɗa na duniya da na lahira. Wal ma'ana abin da Allah yake nufi da wannan aya wa hadhal qur'anul azim, wannan alqur'ani inji Allah wanda yake mai girman daraja daga gare shi yake sifa ce ta Allah. Shi alqur'ani ba bawan Allah ba ne. Idan mutum ya ce alqur'ani bawan Allah ne ya zama kafiri. Alqur'ani ba bawa ba ne, ba kamar mutane ne da mala'iku da sauran halitta ba. Alqur'ani sifar Allah ne ake ce masa, kalamullahi, zancen Allah ne. Ma'anar zancen Allah ɗin nan sifofin Allah ne. Domin in ka rantse da alqur'ani akan wani abu to ka rantse kenan, rantsuwa kuma ta tabbata. Saboda haka in ka ajiye alqur'ani a gaban ka izu 60 kace shine kibla ka, shi zaka yi sallah dansa, idan kai sallah sallah ta karbu. Saboda sifatullahi ne shi alqur'ani, sabanin kowane irin abu na duniyar nan. Dan haka Allah ya ambace hazal qur'anul azim, wannan alqur'ani mai girma, kitabun littafi ne fa anzalnahu, Allah ya ce wanda muke saukar da shi min lauhin mahfuzi, daga can jikin Allah nan na kudura Allah, a can aka rubuce alqur'ani ake daddako shi kaɗan kaɗan kaɗan. Allahu akbar. Ake kawowa don mai aiki da shi. Ran da aka ɗauko shi daga jikin lauhin mahfuz ɗin nan, wato lailatul qadari, a cikin daren da ake cewa lailatul qadari, wanda yake samuwa cikin watan Ramadan a dukkan kowace shekara ya wuce sau ɗaya. Ila sama'i duniya aka ɗauko shi wato izu 60 daga cikin lauhin mahfuz aka kai sama ta ɗaya, wannan saman duniyar nan. Daga can aka kinkimo shi izu 60 ɗin nan, sai aka zo aka ajiye shi. A ina aka ajiye shi a sama ta ɗaya? Aka ce fi baitul izzati. Akwai wani ɗaki da ake cewa ɗakin sarautar Allah, yana nan a can a sama ta duniyar nan. In an wuce wannan saman to akwai can inda ake zuwa a saka. Na aka ajiye alqur'ani, sunansa baitul izzati, da aka ɗauko da kalal mahfuz sai aka ajiye a gurin. Ka gani. Summa sannan Ubangiji ya ce nuna ziru, muna ɗauko shi daga nan baitul izzati ɗin nan ana saukar da shi, Jibril na kawo shi mufarriqan, wato abin rarrabawa kaɗan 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 kaɗan, wani lokacin aya ɗaya, wani lokacin aya biyu, wani lokacin aya 10 ma sai a ba Jibril ya kawo manzo Allah gaba ɗaya. Amma ana kawo shi ne wato ala hasabil waqa'iqi, wato gwargwadon abubuwan da suke aukuwa. Yanzu nan za a yi rikici tsakanin mata da miji, a kawo rigima wajen manzo Allah akan wannan rikicin, sai Ubangiji ya ce da Jibrilu, zo ka kai wa bawa na abin da zai warware hukuncin bayina. Yanzu nan dama da an yi rikicin an zo gaban manzo Allah, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, sai manzo Allah ya shiru da bakinsa, ba zai ce kai ne mai gaskiya ba, ba zai ce kai kuma baka da gaskiya ba, sai shiru. Yana sauraro domin imaninsa da cewa yayin da waɗannan mutane suke maganan nan,